To fa, har yanzu alaƙa na ci gaba da tsami tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Nijar, wanda hakan ya janyo ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarnin ƙaƙaba ma ƙasar Nijar ɗin takunkumi, tare da umartar ƙasashen da suka kasance mambobin ƙungiyar ta ECOWAS da su rufe kan iyakokinsu da Nijar domin karya tattalin arzikin ƙasar ta Nijar. Ƙasar Benin na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi zaƙewa wajen nuna goyon bayan ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumi. A cewar Firaministan ƙasar ta Nijar, ko da ya kasance ƙasar Najeriya ita ce take jagoranci da kuma shugabancin ƙungiyar ECOWAS, a lokacin da suka rufe kan iyakar Najeriya da Nijar, an ɗan sassauta ma talakawan ƙasar, wasu sukan iya shige da fice ta kan iyakokin ƙasar ba tare da an musguna musu ba. Amma ƙasar Benin ko irin ɗan sassautawan nan ba ta yi ba, kuma ita ta fi zaƙewa wajen cewar a ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkuman karya tattalin arziki masu raɗaɗi, wanda hakan ya sa mahukunta suka tsananta saka ido tsakanin shige da ficen da ake yi a tsakanin ƙasar ta Benin da kuma ta Nijar. Bayan wannan takunkumi ya ƙare, ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarnin a janye shi. Ƙasar Benin ba ta sassauta ba, wanda hakan ke ciwa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar tuwo a ƙwarya. Daga baya ma suka ce sun haƙura, ba sa son alaƙa da ƙasar Benin. Wannan kan iyaka duk da ƙasar Benin ta ce a buɗe, su ba sa so, kuma ba za su yi amfani da ita ba. Kuma za a gani za su rayu ko ba za su rayu ba. A hakan suka ci gaba da rayuwa ba tare da amfani da kan iyakar ƙasar ta Benin ba. Wata ba wata ba. Ƙasar Benin abin ya yi mata ciwo kuma ya riƙe ta a wuya, domin hakan na shafar tattalin arzikin ƙasar ta Benin. Ƙasar Benin na rasa maƙudan kuɗi sakamakon rashin amfani da kan iyakokin ƙasar da Nijar ta daina yi. Ana tsaka da wannan hali ne ƙasar Nijar ta anshi kuɗi daga ƙasar China tare da yarjejeniyar cewa za ta rinƙa ba ma ƙasar China man fetur ɗin da take haƙowa ganga 110,000 a kowace rana, za ta rinƙa ba ta a ciki tsawon shekara ɗaya har a warware da wannan kuɗi da ƙasar Nijar ta ansa daga ƙasar China. A lokacin da ƙasar China ta ƙudiri fara amfani da wannan man fetur, shugaban ƙasar ta Benin Patrice Talon ya ce ba za a yi amfani da wannan man fetur da Nijar ta tara a cikin ƙasar Benin ba har sai mahukuntan Nijar sun buɗe kan iyakokin Nijar da Benin. Nan fa shugaban Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya fito ya yi ma 'yan ƙasa bayani sakamakon ganin laifin da 'yan ƙasa suke yi ma sojoji na cewan ba su damu da halin da talakawa suke a ciki ba. Nan da nan Firaminista ya yi bayanin cewa suna zargin cewa sojojin ƙasar Faransa da suka kora an jibge su a ƙasar Benin. Bayan da sojojin Faransa da suka kora, akwai labari da suka samu na sirri wanda ke bayyana cewa akwai 'yan ta'adda da ake tirenawa, ma'ana ake ba su horo, wanda sun samu labari suna jibge a wani daji a ƙasar ta Benin. Bayan wannan kace na ce da ake ta yi, a yanzu haka dai ƙasar Benin ta hana ma jigilar kayayyaki, musamman ma nau'in abinci na masara, a shigo da shi jamhuriyar Nijar. Su kuma sojojin Nijar har yanzu sun ƙi amincewa da a yi amfani da kan iyaka. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin tsakanin sojojin da ke mulki a Nijar da kuma gwamnatin Benin, suwaye suke da gaskiya kuma suwaye suke da laifi?